Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
A can Najeriya, wasu tawayen bama-bamai da suke tashi a wajir da wata tasha mota sun hallaka mutane 30 a Maiduguri, harin da ake gani na Boko Haram ne. Kenya, inda gobara ta barna fiye da rabin kasuwar kayan sawa na Gwaganjo ta Gikomba, wacce na ɗaya daga manyan kasuwoyin Afirka. Idan mun leƙa a Burundi, jam'iyya mai mulki ta bayyana shirin kauracewa shirin zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta bayan kwashe makonni ana rikici. A can ƙasar Rwanda, 'yan sanda a London sun tsare shugaban leƙen asirin Rwanda, Janar Karenzi Karake Bias, laifin kisa dangi. Ƙasar Ethiopia, ana shirin rage yawan fitar da hayaƙin da ke gubatar yanayi yayin da ake ƙoƙarin ƙaddamar da makamashi na iska.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.